في السماء مناديا حي على العزاء، إذن هو المحرم على القلوب خيم، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على العزاء، حي على.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka wanda muke kawo muku a irin wannan lokaci daga wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya TV Hausa, shiri mai taken Hasken Shiriya, wanda kamar yadda aka sani dai, yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafarta malam, muna muku barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Shafi'u.
To masu kallon mu, kafin mu je ga shirin kai tsaye, kamar yadda aka saba, sai a saurari wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka a irin wannan lokaci. Kuma kamar da yadda na yi bayani cewa muna tare da babban bakon namu, wato Malam Yusuf Umar Judi. Gafarta malam, mun wayo gare ku kuma muna ƙara muku barka da ƙarusawa wannan fili.
To barka ka dai.
To kamar yadda aka sani dai, ko masu kallo, ya gabata jiya kun ɗauko mana bayani, ko mu ce tun daga zaman da suka gabata, wanda mun fara tun daga irin rawan da Abu Sufyan ko iyayen shi Muawiya suka taka, wanda har mu gangaro ga shi rawan da Muawiya ya taka jiya, kuma muka gangaro da ga shi Yazidu kansa, irin rawan da ya taka a karan kansa. To insha Allahu za mu so mu ji ƙarin bayani ko ma'ana kammala wannan shi hutta ɗin, ko irin abin da rawan da shi Yazidu ɗin ya taka, wanda daga baya kuma insha Allahu a yau ɗin da duk za mu gangara ga su kuma Banu Umayya, ko mabiya Banu Umayya ɗin, ko 'yan fati na Banu Umayya ɗin, su ma wani irin rawa suka taka. Insha Allahu za mu je gare ku malam domin jin wannan bayani da gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
إلهي.
Malam Shafi'u, kamar yadda kuka yi bayani a jiya, mun fara ƙoƙari mu bayyana wacce irin rawa ce Yazidu ɗan Mu'awiya ya taka saboda aukuwa da faruwa da samuwar waƙi'ar Karbala, wacce a wannan waƙi'ar ne ya zama duk wani namiji mai karɓa sunan ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sunan dangin da sauran dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama cewa waɗanda suka halarci wannan bagiran da muhallin ba wani namiji da ya yi saura illa mazaje guda uku, da ɗan Imam Husaini alaihi salam, Imam Sajjad, da ɗan shi Imam Sajjad ɗin, Imam Bakir alaihi salam, da kuma ɗan Imam Hassan alaihi salam wanda ake kira da Alhassan Muthanna. Amma banda waɗannan mutum uku, ba wani mutum a doron ƙasa wanda jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gudana a jikin shi namiji wanda ya yi sauran ba waɗannan mutanen guda uku ba.
Muna so mu bayyana rawar da Yazidu ya taka gurin samuwa da aukuwar wannan aika-aika ɗin.
Na'am.
Illa kawai wani abu da ya zama lazimi mu yi ishara, da ya zama cewa wannan bahasin namu, kamar yadda muka faɗi tun farko, muna ƙoƙari ne mu bayyana abubuwan da suka auku daga farkon al'amarin daidai gwargwado har zuwa ga shahadar Imam Hussein alaihi salam.
Tun daga farkon al'amarin. Hussein alaihi salam. Na'am.
Amma me ya auku bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam? Daga shahada ɗin har zuwa abin da ya kai garin Kufa, daga garin Kufa ɗin har zuwa abin da ya kai Siriya, wannan wani abu ne da ya fita daga maudu'in abin da za mu tattauna.
Wani bahasi ne mai zaman kansa.
Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, muna da rai da lafiya, wasu malamai za su zo su ɗora daga gurin da muka tsaya har ya zama cewa an kammala sura ɗin, hakikanin abin da ya auku daga Karbala ɗin, daga bayan Karbala, daga Siriya har ya zuwa ga komawar sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda suka rayu a Madinar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Za su yi bayani a kai. Sallallahu alaihi wa Saura. Sallallahu alaihi wa
Saboda haka za mu iya ƙoƙari ne mu taƙaitu ga rawar da shi Yazidi ya taka a iya kaiwa zuwa ga 10 ga watan Muharram.
Ya taka. Muharram, na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa rawa ta farko shine umarnin da ya ba gwamnan Madina na kashe Imam Husaini alaihi salam idan ya zama cewa Imam Husaini alaihi salam bai bar Madina ba ko kuma bai yi mubaya'a ba.
Salam. Ya ƙi fita. Na'am.
Abu na biyu shine ƙoƙarin kashe Imam Husaini alaihi salam a Makka.
A Makka. Ahsant.
Wannan ko dai ya zama Imam Husaini alaihi salam din ya bar Makka, ko kuma ya zama cewa an shahadantar da Imam Husaini alaihi salam a garin Makka.
Sosai.
Kuma duk mutumin da ya bibiyi tarihi, ya bibiyi littattafan hadisai, zai tarar da cewa Imam Husaini alaihi salam yana faɗi alfarmar ɗakin Allah da alfarmar garin Makka, gara a kashe shi wani guri da ba wannan gurin ba.
Alaihi salam. Wani wuri daban. Allahu akbar.
Wannan zantukan, waɗannan hadisan da waɗannan zantukan da malaman tarihi suka nakalta suna nuna cewa lallai akwai shirin shahadantar da Imam Husaini alaihi salam a cikin garin Makka matuƙar bai fita ba.
Na tadda Imam. Subhanallah.
Wannan yasa Wannan yasa Imam Husaini, sahabban da suke ce mishi kar ya fita, daga cikin amsoshin da yake ba su akwai wannan cewa a kashe ni ba a haramin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya fi soyuwa gare ni da ya zama ni ne sanadi na keta alfarmar ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wato a ɗakin Allah ma sun so su yi haka. Ya fi soyuwa.
Wannan yake nuna cewa akwai hudda da tsari da program ɗin cewa lallai idan Imam Husaini alaihi salam bai bar garin Makka ba, za a shahadantar da shi.
Za su shahadantar da shi.
Wannan rawa ta biyu da Yazidi ya taka.
Na biyu kenan.
Rawa ta uku shine bayan Imam Husaini alaihi salam ya taka, ya kama hanya, ya fita, ya kama hanya zuwa Kufa, ya ba Ibn Ziyad umarnin cewa lallai a kashe Imam Husaini alaihi salam.
Ya fita. Ya nufi Kufa. Ziyad.
Wannan da ya zama cewa wasu suna ƙoƙari saboda ɓacewar basira da rufewar idanunsu ya zama cewa sun kare Yazidu cewa wai Yazidu bai ba da umarnin kashe Imam Husaini alaihi salam ba.
Umarni ba.
Wannan yasa a zaman makin da ya gabata muka ɗauka zantukan malaman da suke ishara da nuni da cewa lallai Yazidu ɗan Mu'awiya ya ba da umarnin a kashe Imam Husaini.
Sai kuwa.
Kamar yadda muka faɗi a jiya, ya saba ma hankali da ka'idar gudanarwa. Allahumma illa sai in ba Yazidu ba ne shugaba, ya zama wai an yi irin wannan aikin mai haɗari wanda zai iya jijjige asasin daular Banu Umayya ya yi burgi da ita, wai a ce an yi amma wai shugaba baya da labari.
Gaskiya ne. Jijjige. Sosai kuwa. Ya zama ba saninsa. Gaskiya.
Wani abu ne da hankali salimi da mutumin da yake girmama hankalin shi da karatun shi ba zai taɓa yiwuwa ya karɓi irin wannan tatsuniyar ba.
Ba zai taɓa yadda ba. Gaskiya.
Wannan ya sa muka gangaro har ya zuwa ga cewa ƙari akan malaman tarihi sun faɗi ƙada'an ya ba da umarni, sahabbai masu bajinta sun faɗi lallai shi ya kashe Imam Husaini. Sannan muka gangaro da cewa su kansu 'yan gidan Yazidi ɗin sun faɗi cewa Yazidin ya kashe Imam Husaini alaihi salam.
Gwamnan nasa. Sosai kuwa.
Sai muka gangaro yanzu zuwa ga wanda shi gwamnan wanda ya yi aiki.
Zuwa wanda ya aikin. Sosai kuwa. A ji ta bakinsa.
Bari a tambaye shi shi wa ya ba shi umarni.
Gaskiya ne.
Daga nan mu gangaro ya zuwa ga kwamandojin da suka zartar da al'amarin, su gaya mana wa ya ba da umarnin kashe Imam Husaini alaihi salam.
Waye ba su umarnin?
A zaman da ya gabata mun nakalto ibarar da take cewa za a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Ya ce faƙultu ana'imun anta? Qala la, kuntu uhaddithu nafsi.
Nafsi.
Qultu afala uhaddithuka bima kunta tuhaddithu bihi nafsaka?
Bihi nafsak.
Qala hati. Qultu kunta taqul laitani kuntu lam aqtul Husaina.
Na.
Qala wa madha qultu? Taqulu laitani lam akun qataltu man qataltu. Har ya zuwa gashi nan da bulan rubutu ya ce wallahi ma na ɗakta bi sawabin. Gashi nan da jan rubutu ya ce amma qatli al-husaina fa innahu ashara alayya Yazidu bi qatlihi aw qatli fakhtartu qatlahu.
Yazidu. Qatli. Allah.
Wannan nassi din yake cewa Ibn Ziyad yana
Wato wannan ta bakin kwamandan nasa ma.
abin nan kama yana magana da kanshi, yana zancen zuci in sa hatta abir.
Da kansa.
Wani ya zo yake ce mishi bacci kake yi? Yake cewa lala, na kasance ina zancen zuci ne. Sai shi wannan mutumin yake ce mai in gaya ma abin da kake zancen zucin da kake yi.
Abin da kake faɗi.
Yake cewa ba matsala, gaya mini. Ya ce kana cewa ne kai co ina ma a ce ban kashe Husaini ba. Sai Ibn Ziyad yake ce mishi me na faɗi bayan wannan? Ya ce kana cewa ina ma ban kashe duk wani mutum da na kashe ba.
Da na kashe ba.
Haka ya ci gaba da tambayar shi me na faɗi. Bayan ya gama kawo mishi duk abubuwan da yake tsammanin shi yasa Ibn Ziyad yake wannan, sai Ibn Ziyad yake ce mai wa ma na ɗaqta bi sawabin.
So.
Duk waɗannan abubuwan da ka faɗi, yanda ka faɗe su ba haka al'amarin yake ba.
Ba haka suke ba.
Yanzu akwai buƙatar Ibn Ziyad ya bashi labarin ya al'amarin yake.
Me dalili?
Ya ce yanzu da kake cewa kai cuna da a ce ban kashe Husaini ba, wannan yana nuna kana nufin ni na kashe Husaini. Ya ce amma qatli al-Husaina, abin da ya sa na kashe Husaini fa innahu ashara alayya Yazid bi qatlihi.
To.
Yazid dan Muawiya shi ya ba da umarni cewa in kashe Husaini alaihi salam.
Shi ya ba da umarni
Au qatli, in ban kashe Husaini ba kuma in sani zai kashe ni ne.
ni kuma zai kashe ni.
Fakhtartu qatlahu, sai na zaɓi gara in kashe Imam Husaini alaihi salam.
Ya kashe ɗan manzon Allah. Subhanallah.
Wa ya ba da umarni? Shi kanshi Ibn Ziyad ya san wani aiki ne mai haɗari.
Yazidu.
Wannan yasa duk lokacin da Yazid ya turo mishi wasiƙa, ko dai ya gaya mai zai cire shi, zai barranta wannan kara da suka yi mishi, suka jingina su ga gidan Banu Umayya, suka ɓoye cewa kakar shi ga asalin yadda aka samu baban shi.
Da suka yi masa. Suka ɗan ɓoye abin da ya faru. Sosai kuwa.
Yanzu za su cire wannan labulan, za su ɗauke wannan kara ɗin, kowa ya fahimci cewa baya da asali mai kyau.
Kowa ya abin nan. Sosai kuwa.
Da kuma wannan ibarar tana nuna cewa ya ma wuce nan, akwai buƙatar a gaya mai in bai wannan aikin ba za a menene kawar da shi.
Za a kashe shi. Sosai kuwa. Subhanallah.
Wannan ibara ɗin a ina ta zo? Alkamil fi tarikh, marubucin littafin Abul Hasan Ali ibn Abil Karam Muhammad ibn Muhammad Abdulkarim Ashebani, wafatin shi shekara ta 630, bugun Darul Kutub Al-Ilmiya ne, Beirut, shekara ta 1415, bugu na biyu ta hakikin Abdullah Alqadi, juzi'i na 3, shafi na 474.
Gaskiya ne.
Wannan ibara ɗin muka haɗa ta da abubuwan da muka faɗi a baya, tana ƙarfafa mana cewa lallai Yazid ɗan Mu'awiya, ƙari akan cewa ba wani mai hankalin da zai karɓi cewa an yi irin wannan ba da umarnin shi ba, ƙari akan waɗannan nassoshi ɗin suna tabbatar mana da cewa Yazid ɗan Mu'awiya shi ya ba da umarnin a shahadantar da Imam Husaini alaihi salam.
Sosai kuwa. Nasoshin. Shi ya ba da umarni. Alaihi salam.
Daga cikin guraren da shi Ibn Ziyad ya bayyana cewa shi kanshi ya gaya ma Imam Husaini alaihi salam, shi Ibn Ziyad a wasiƙar da ya tura ma Imam Husaini alaihi salam cewa ka sani Yazid ya bani umarni na in kashe ka ko kuma ka dawo ka bi kulawar, ka bi gwamnatin Yazidu, ka yarda da shugabancin Yazidu.
Na'am. Shahada. Subhanallah.
Yake cewa amma ba'adu ya Husaini faqad balagani nuzuluka bi Karbala wa qad kataba ilayya amirul mu'minin ya Yazid ibn Muawiya, Allah gashi nan da bulan rubutu cewa aw ulhiquka bil latif al khabir, aw ulhiqaka bil latif al khabir, aw tarji'a ila hukmi wa hukmi Yazid ibn Muawiya wassalam.
Yazid Muawiya. Subhanallah. Ila hukumi Yazid ibn Muawiya. Subhanallah.
Ibn Ziyad a wannan wasiƙa yake cewa Bayan haka ya kai Husaini, ka sani labari ya tarar da ni cewa ka sauka a Karbala.
Wato ya rubuta ma Imam Hussein alaihi salam. Karbala.
Sannan ka sani sarkin musulmi a bakin shi yadda ya faɗi, Yazid dan Muawiya ya gaya min, ya bani wasu abubuwa.
Kamar a bakinsa.
Na farko ya ce ko dai in riskar da kai zuwa ga Latiful Khabir, wato in kashe ka, ko kuma ka dawo ka bi shugabancin shi da hukuncin shi.
In kashe ka, Ka dawo.
Ya ce wassalam, ba zaɓi na uku.
Sosai kuwa.
Ko dai kisa, ko dai sallamawa.
Ɗayan biyu ne kawai. Subhanallah.
Wannan ibara tana nuna waye ba Ibn Ziyad umarni.
Lallai Yazidu shi ya baya.
Yazid dan Muawiya.
Sosai kuwa.
A haska mana sunan wannan littafin Alfutuhu, Abu Muhammad Ahmad ibn A'atham Al-Kufi, shekara ta 314, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Beirut Darul Adwa, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1991 kalanda Girgori, juzu'i na 5, shafi na 55.
Gaskiya ne.
Wannan yana 75.
75, na'am. Na'am.
Wannan yana nuna mana cewa shi kanshi wanda aka sa aiki din ya faɗi wane ne ya bashi umarnin ya zartar da wannan aiki din.
Gaskiya ne.
Bari mu zo mu tambayi kwamandojin da suka yi aiki, su kuma wa ya ba su umarni.
Gaskiya ne. Wato ko da wannan miƙidarin muka aka nuna wa masu kallon mu, lallai za su iya fahimtar cewa wane ne ka bada wannan umarnin, ba kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su ga sun wanke shi ba.
Sosai mana. Ai wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a tsarkake Yazidu a wannan. Wannan yasa akwai malaman sunna da dama da suke ganin ya halatta a tsine ma Yazidu. Wani abu ne duk mutumin da ya yarda ya bincike, da ya yarda ya girmama hankalin shi da ilimin shi, bayan da za a yi da duk abin da ya mallaka na ilimi da kanikancin da zai yi da dama da hagu da zai yi, bayan da za a iya yi ya tsarkake Yazidu da Banu Umayya a wannan matsala ɗin.
Gaskiya. Sosai kuwa. Sama da ƙasan da zai yi. Ko kaɗan.
Wannan yasa kuma yana cikin sirrin da yasa mabiya Ahlul Baiti suka riƙe Ashura, saboda wani abu ne da ba wani mutum da ya isa da sunan karatu da ilimi ya yi kanikanci ko ya yi dama da hagu.
Sosai kuwa. Ya yi inkarin al'amarin. Sosai kuwa.
Idan aka tabbatar da Ashura, wannan zai ba da dama cewa lallai a yi bincike.
Gaskiya ne.
Me yasa a ɗan wannan ƙanƙanan lokaci aka yi majinin manzon Allah wannan? Wannan yana nuna akwai abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Yana nuna akwai abin da ya faru.
Gaskiya ne.
Amma in muka koma ma kwamandoji ɗin, mu ji ta bakin su.
Su ma mu ji ta bakin su.
Mai wannan littafi ɗin ya nakalto wata ibara na tattaunawa bayan an je gurin Yazidu an kai mishi saƙon cewa lalle an kashe Imam Hussein alaihi salam.
Salam.
Kuma a farkon al'amari, kamar yadda malaman tarihi suka yi ishara, Yazidu ya yi murna, amma daga baya sai ya fahimci cewa lalle ya yi
Ya yi kuskure.
Cewa saboda ya saba ma hudda da tsarin da baban shi ya yi mishi, cewa yanzu murnar shi zai sa al'umma su gano abin da yake ƙarƙashin ƙasa.
Hudda da baban shi ya ba su. Za ta koma
So akwai buƙatar yanzu ga duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya ɗora ma Ibn Ziyad alhakin kisan Imam Hussein alaihi salam, ya ɗaura ma waɗanda suka zartar da umarnin shi wannan alhakin.
Alhakin wannan kisa ɗin. Alhalin shi ya bada.
Sai ya zama in sahhat ta'bir ya yi abin da shugabanni suke a wannan lokacin, su za su ba da umarni a yi aiki, sai su ce matsala ce tsakanin gari kaza da gwamnan wannan garin.
Sosai kuwa. Umarni. Sosai kuwa. Da gari kaza.
Saboda haka su a matsayin shi na shugaba yanzu zai kama kwamitin bincike maulana, alhali da za a tambayi gwamnatin da sauran ma'aikatan da sun faɗi haƙiƙani waye ba da umarni.
Alhali su su haifar da abin. Sun waye Sosai kuwa.
Balma wani abu ne ga duk mutumin da ya san harkar gudanarwa, yake girmama hankalin shi da ilimin shi, ya san irin wannan abin da irin wannan lokacin da aka ɗauka ana yin shi, bayan da za a yi a yi shi ba da sanin wannan shugaban ba.
Bai yiwuwa. Sai da saninsa. Sosai kuwa.
Wannan yasa Yazidu ana zuwa aka kawo mishi waɗanda suka zo suka kawo maganar abin Imam Husaini, waɗanda aka kawo magana suke yake ce musu: fala'ana Allahu man qatalahu, inna ma qatalahu Ubaidullah ibn Ziyad amili ala al-Basra.
Kawo mishi labari. Ajib.
Allah ya tsine ma wanda ya kashe Husaini alaihi salam.
Subhanallah.
Yanzu akwai buƙatar shugaban ƙasa ya tsarkake kanshi.
Yana ƙoƙarin ya rufe abin. Sosai.
Wa ya kashe shi? Ya ce gwamna na da yake a Basra shi ya kashe Imam Husaini.
Wai, subhanallah.
Ce summa amara bi ihdari man ata bi ra's al-Husaini wa man ma'ahu. Wannan kaga an zo a Sham ne, sai ya ba da umarni cewa yanzu kan Imam Husaini alaihi salam da aka zo da shi da waɗanda su da iyalan gidan manzon Allah da aka kama a matsayin bayi, a shigo da su.
Bayi. Subhanallah.
Liyas'aluhum Liyas'alahum kaifa kana qatluhu, saboda ya tambaye su ya aka kashe Imam Husaini.
Yaya?
Wato yanzu yana so ya nuna cewa ya ji ne ya auku, saboda ya yi kuka, ya nuna cewa lalle ba hannun shi a ciki.
Ya wannan al'amari ya faru? Ba hannunsa. Subhanallah. Sosai kuwa.
Fa hudiru baina yadayhi, sai aka halarto da su.
Aka shigo da su.
Fa qala libn Rabi'i, sai ya ce ma dan Rabi'i, wailaka ana amartuka bi qatli Husayn? Ni na baka umarnin ka je ka kashe Husaini?
Ka kashe.
Wannan kaga cewa menene? Salo ne na cutar al'umman manzon Allah.
Sosai kuwa. A yaudari al'umma.
Wanda kuma a wannan salon, a wannan zamanin namu ana yi. Don mutumin da yake rayuwa a wannan zamanin, wata ƙasa za ta je ta kai hari a wani guri, sai a kama wasu mutane a ce da sunan wane muka je, muna neman wane, ko wani shugaban ƙasa ya ba da umarni a yi abu, a lokacin da aka yi bai yi tunanin me zai biyo baya ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Muna gani haka sosai. A ce su sosai kuwa. Me zai biyo baya ba.
Bayan in gama aika aikar sai ya gano an yi kuskure, yanzu akwai buƙatar ya ɗora ma menene ma'aikata wannan aiki din.
Gaskiya sosai kuwa.
Sai ya ce ni na baka umarni. Wani a bisa ɗabi'a, dan Allah dan annabi, in Yazidi zai ba da umarni, wannan kwamandan zai ba umarni ne?
Ina a ina sosai kuwa.
Dan Allah dan annabi. Sai yake ce mai ni na baka umarni? Faqala la, sai ya ce a'a. La'ana Allahu qatilahu. Da ya zama ya san siyasa, shi ma yana so ya nuna lalle shi ba shi ba ne fa.
Shi ba shi ba ne.
Ya sai ce Allah ya tsine ma wanda ya kashe Imam Husaini alaihi salam.
Subhanallah.
Walam yazalu kadhalika ila an wasala as-su'alu ila al-Husayn ibn Namir. Duk mutumin da ya zo, kwamandojin kowa irin wannan ansa yake bayarwa.
Kowanne. Sai nuna ba shi sosai kuwa.
Faqala maqalatuhum, faqala maqalatuhum. Shi ma Husayn ibn Namir sai ya faɗi irin abin da suka faɗi.
Ya faɗi kaman abin da su faɗa.
Sun maƙala, sannan ya ƙara da cewa a turidu an ukhbiraka biman qatalahu? Ya ce ya kai sarkin musulmi, kana so in gaya ma wa ya kashe Imam Husaini alaihi salam?
Sarki. Wa ya kashe shi?
Faqala na'am. Sai Yazidu ya ce mishi ai. Faqala a'tini al-amana, ka bani amana yanzu, ka bani garantin cewa in na faɗi gaskiya ba za ka kashe ni ba fa.
Cewa ba za ka kashe ni ba. Gaskiya sosai kuwa.
Faqala lakal aman, na baka amana. Faqala, sai wannan kwamanda ɗin Husain ibn Namir yake cewa ilam ayyuhal amir, ka sani ya kai amir, innal ladhi aqada rayat wa wada'a al amwala wa jayyasha al juyusha wa arsala al kutuba wa aw'ada wa wa'ada huwa alladhi qatalahu.
Na'am. Sosai kuwa.
Wanda ya hada tutocin yaƙi, ya samar da dukiya mai yawan gaske, ya samar da sojoji, ya tura wasiƙu, ya yi alkawari, ya yi ƙyace cewa wanda ya yi kaza ya bi umarni na zan yi mishi kaza, wanda bai bi umarni ma ga sakamakon shi.
Sosai kuwa. Eh, zan mashi kaza. Zan masa kaza.
Ya ce ka sani wannan shine wanda ya kashe Imam Husaini alaihi salam.
Shi yayi. Sosai kuwa.
Faqala man fa'ala dhalika? Wa ya aikata wannan aiki din? Faqala anta. Ya ce kai ka aikata wannan.
Wato da ya bashi a dunƙule dai abun nan.
A dunkule. Sai yanzu yana neman abu da ya ce waye wannan aiki?
Eh, amma sai a buɗe.
Ya ce Yazid, kai wannan aiki, kai wannan aikin.
Sosai kuwa, kai kai wannan duk ayyuka.
Fa ghadiba minhu wa dakhala manzilahu. Sai Yazid ya fushi ya shiga. Ya kamata Yazid ya mishi inkari, amma bai yi ba.
Sosai kuwa, ya ce a.
Wa wada'a ɗishta alladhi fihi ra'sul Husaini bayna yadayhi wa ja'ala yabki wa yaltamu ala wajhihi wa yaqulu mali walil Husaini. Sai kawai ya shiga gidan shi, ya ɗauko tasar da kan Imam Husaini alaihi salam yake a ciki, ya fara kuka yana da dukan kanshi yana mali walil Husaini.
Ke ciki.
Ya ɗauka matsala ɗin na kawar da Imam Husaini shikenan mulki zai tabbata, kamar yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suka ɗauka mun raba shi da Kan'ana mun tura shi Misira shikenan.
Kawai shi kenan. An gama. In sun fitar da shi shi kenan magana ta ƙare.
Amma sun manta da wallahu ghalibun ala amrihi walakin na aktharan nas la ya'lamun.
Ala amri. Aktharan ya alamun.
Yazid ya ɗauka kisan Husaini shine zai dawwama da mulkin shi, amma sai ya zama kisan Husaini ya haifar mishi da matsala, kamar yadda ɗan Yazid ɗin ya faɗi, idan Alu Abu Sufyanu sun samu wani alkhairi a duniya to sun riga sun samu.
Zai tabbatar masa da mulkinsa. Sun samu.
Amma daga kisan su na Imam Husaini alaihi salam, gidan Alu Abu Sufyanu ya zama cewa ya tashi, ambatan shi da sunan alkhairi ya ƙare.
Shi kenan ambatansa ya abin. Alkhairi ya ƙare.
Har duniyan nan ta tashi ba wani mutum, ba wani mai karatu, ba wani kuɗi, ba wata dalar da ta isa ta dawo ma da gidan Abu Sufyanu wannan karama ɗin da wannan falalar, babu.
Sosai kuwa. Sun ɗiba abin da su ɗiba. Sosai kuwa.
Ba wani wanda ya isa wannan aikin, Allahumma illa sai mutane za su aje hankalinsu, su aje ilimi, su aje karatu, su aje duk wani abu mai karɓa sunan mutuntaka.
Ya wanke su. Gefe guda.
Wannan ne kawai zai sa Alu Abu Sufyanu su dawo suna da kima da daraja.
Gaskiya.
Wannan kuma shi yasa Imam Husaini alaihi salam ya zama misbahul huda, haske ne na shiriya ga duk mutumin da yake neman shiriya.
Huda. Na shirya. Gaskiya.
Cewa ku sani, Imam Husaini yana cewa ku sani wannan aikin da aka yi da wannan jinin namu da aka zubar yana nuna an yi bankwana da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Jinin da aka zubar. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallah.
Mu aje magana wai manzon Allah ya ce abi Ahlul Baiti, la aƙalla manzon Allah ba wani mai shakka cewa manzon Allah ya ce a so Ahlul Baiti.
Haka yake.
Aikin da aka yi mai Imam Husaini alaihi salam yana nuna ba magana san Ahlul Baiti a ciki.
Ko kaɗan.
Lokacin da sai mu tambaya su wa suka yi, ya aka yi suka yi, wannan binciken da za mu yi za mu gano sun samar, sun canza addinin manzon Allah.
Sosai kuwa.
A wannan ɗan ƙanƙanin lokaci sallah da alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an canza ta.
Lokaci. Har ita ma da ake yau da kullum.
Har ta kai Imam Ali alaihi salam zai yi sallah, sahabbai su rinka kallon juna suna Imam Ali ya tuna muna sallan manzon Allah.
Suna mamaki. Subhanallah.
Har ta kai Allah yana cewa Alƙur'ani a shafa kai, Muawiya ya zo tsaka a gaban mutane ya wanke kanshi.
Yana ce a wanke kai. Subhanallah.
Maimakon Alƙur'ani ya ce a shafa kafafu, la aƙalla muƙaddara Alƙur'ani ya ce a wanke. Khalifa Usman me ya ce muna? Manzon Allah so uku yake wankewa, amma alwalar Muawiya menene?
So
Yana wanke kafafun shi ne bigairi adadin, babu adadi. Yanzu dan Allah dan Annabi, al'umman musulmin da suke wanke kafa so uku suke wankewa, ko kuma mutum yana kare kafar shi ne ya buɗe ruwan famfo?
gaskiya. Ta zuba
Sunnar Manzon Allah yake ko sunnar Muawiya?
Sai a
Wannan yasa nake faɗi bahasi ba bahasi ne na wai tarihi ya auku ba, lala, addinin mu yanzu na manzon Allah ne ko ba na manzon Allah ba ne?
Ya auku shikenan. Wani hali yake ciki?
Suratul Fatiha da karanta sura kammalalla a sallah, sunnar Imam Ali alaihi salam ya faɗi, sunnar al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mazhabar Ahlul Baiti shine karanta sura.
Sallallahu alaihi wa sallam. Da bismillah.
Amma wa ya cire bismillah?
Gaskiya.
Wa ya cire ma Fatiha bismillah, ya cire ma sura bismillah? Banu Umayya.
Sosai kuwa.
Yanzu al'umman musulmi in suna sallah suna wa Fatiha bismillah ne?
A ko kaɗan.
Suna wa sura bismillah ne?
Ko kaɗan.
Sunarwa suke yi.
Gaskiya.
Wannan ni ba ina cewa wai lalle lalle lazimi ba ne masu kallon mu su yarda ba, la su ɗauke shi a matsayin da'awa, su je su bincika da gaske manzon Allah haka yake yi ko ba haka yake yi ba.
Amma akwai buƙatar a bincika. Sosai kuwa.
Wannan mu shine hadafin mu, ba kawai muna so mu karanta ma mutane tarihi mu ya auku ba, mu abin da muke so mu ce Ashura tana nuna akwai hanya guda biyu.
Sosai A je a yi bincike.
Akwai hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wacce Imam Husaini yake wakilta. Manzon Allah ya gaya mana inni tarikum fikum athqalaini kitaballah wa itrati ahla baiti.
Wa itrati ahla baiti.
Akwai hanyar Banu Umayya wacce Banu Umayya suka assasa, Muawiya ya zo ya kafa mata daula, Yazidu ya zo ya ɗauro akan huddar Muawiya ya samar.
Ya ƙarfafe ta. Sosai kuwa.
Kuma waɗannan hanyoyin har yanzu a cikin al'ummar musulmi sana'a akwai su.
Wannan yake buƙatan kowa ya kamata ya zamto ya bincika ya ga cewa yana wani hanya ne ɗaya daga cikin wannan hanyoyi.
Kowa ya zo ya caji kanshi. Wace hanya? Me matsala Malam Shafi'u in zo tun daga farkon al'amari aƙida ta ahkam ɗina in ɗora su akan mizani da gaske sun dace da sunnar Manzon Allah ko ba su dace ba?
Sallallahu alaihi.
Me matsala a ciki?
Gaskiya ne.
Saboda in je lahira ido na a buɗe.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya gano sun dace da sunnan manzon Allah, tuba lahu wa husnul ma'ab. Ba su gane ba, akwai buƙatar ya sake karatu.
Gaskiya ne.
Wannan mu shine hadafin mu.
Sosai kuwa. To malam, muna godiya da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi, kuma masu kallo dai da fatan ana bibiya da mu a cikin wannan shiri wato mai taken Hasken Shiriya. Da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu leƙa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo za mu ɗora muku daga yadda muka tsaya, sai ku kasance tare da mu.
Wa Abul Fadal Abbasu ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbasu ba za mu mance ba. Jaruman Ashura Sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbasu ba za mu mance ba.
Na kaninka azabarka wadda ya sa Maula Imam Hussein ya yi kuka.
Yau Ashura.
An tsare su ba haƙƙi, ga jikinsu ba ƙarfi, kayuwan mazan an yanka.
Ba za mu manta ba.
Rundunar da ba a kala sun kasa su a matsala, ga su can suna daɗa hauka.
Yau Ashura.
Rabbana ka cece mu, gashi sun
Fayai nisa ya Imamu, mun amsa, yau muna ta zubi da hawaye, ba za mu daina ba. Jaruman Ashura Sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbasu, ba za mu mance ba.
Babanan Abbas karar ya iso ga Maulana, so yake Imam yayi izini.
Yau Ashura.
Zainaba ta hango shi, tattafo ta zo gunshi, so kake ka tafi ka bar ni.
Ba za mu manta ba.
Maula Husain ya zo gunshi, ga kafar shi duk yashi, ya tsaya yana ta tunani.
Yau Ashura.
Makiya suna ihu, zancikansu ba sulhu, wasu na faɗin har yara bara su ƙyale ba.
Jaruman Ashura Sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbasu, ba za mu mance ba.
Can wajen na hangi su kai na ta zo tana kuka na faɗin, "Imam, ba mu ruwa."
Yau Ashura.
Ga idanta ya bushe, ga jikinta yayi yaushi, makiya suna daɗa kuwa.
Ba za mu manta ba.
Zainaba ta dube ta take sai ta tarbe ta, tana kuka tana daɗa cewa, Ilahi kai ka kage mu, gashi ka jarabce mu, mun tsaya akan turbaƙen ba za mu kauce ba.
Yau Ashura. Jaruman Ashura Sayyada Zainab wa Abul Fadal Abbasu, ba za mu mance ba. Abul Fadal ya tashi tsaye nan da nan ya karɓi jaka ya doshi rundunar wawaye. Yau Ashura. Zainaba tana kallo, ga su kaina na hango Imam Hussein.